Assalamu alaikum.
الحمد لله الذي علا فوق البريات ورفع بقدرته السماوات وزينها بالنجوم المنيرات ووضع الأرض وأرساها وزينها بالنبات وأرساها بالرواسي الشامخات وفجر خلالها أنهارا بماء فرات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والخفيات، الذي لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماوات. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى المكرمات والمتصف بجميل الخصال الطيبات، صلى الله عليه وعلى أزواجه الطاهرات وعلى آله وأصحابه وكل من والاهم من المؤمنين والمؤمنات. أما بعد، أيها العلماء وأيها الخطباء، يا سادة الناس، يا خيرة الناس في الدنيا والآخرة، يا أكرم الناس وأقربهم إلى الله، ولا نزكيكم على الله تعالى. أسأل الله عز وجل أن يجعل جلستنا هذه جلسة خير، وأن يجعل لقاءنا لقاء خير، وأن يجعل فراقنا بعده إلى خير، إنه سميع قريب مجيب. Iyayen jama'a, shugabannin al'umma, malamai magadan annabawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru a wannan wuri domin mu ƙaru da juna. Taken ƙasida da zan gabatar shine gudunmawar malamai wajen samar da tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma. A wannan ƙasida za mu yi bayanin matsayin malamai da limamai da muhimmancin mimbari na sallan juma'a, sannan mu yi maganar tsaro da muhimmancinsa a musulunci, sannan mu yi maganar irin hanyar da limamai za su ba da gudunmawa wajen samar da wannan tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma. Kamar yadda dukkanmu muka sani, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifaita malamai da zama magadansa, kuma ya ce malamai magada annabawa ne, kuma annabawa ba su gadar da sisi ko sule ba. Abinda suka gadar shine ilimi, kuma duk wanda ya riko da shi to ya yi riko da rabo mai girma. Magabata na cewa kowace al'umma ana iya gane gwargwadon wayewarta daga yadda ta san darajar malamanta. Don haka malamai su ne fitilar al'umma, su ne fitilar da ke haskaka ma jama'a hanya, su ke ɗora mutane kan shirya. Duk ayyuka na alkhairi to su ne waɗanda gare su ake koyonsu. Abubuwa kuma na sharri da munanan ayyuka gare su ake koyon barinsu. Su ne waɗanda suke wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani mimbari na sallar juma'a ko mimbari na karantar da addini ko mimbari na koyar da musulunci, to babu shakka wakilci ne daga mimbarin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi yasa malamai suke da matsayi babba a cikin al'umma. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinsu da darajarsu, har ya ce har da kifaye da suke cikin ruwa da dabbobi da suke kan tudu suna yi wa malamai addu'a, suna nema musu gafarar Allah. Dangane da mimbarin juma'a, za mu ga yadda addinin musulunci ba shi muhimmanci. Muna iya cewa babu wani taro na addini da ya kai taron sallar juma'a. Babu wani taron da yake karuwa bai raguwa Kamar taron sallar Juma'a, duk wanda ya zo ba ya tashi, duk wanda ya zauna dole ya saurara. Ba a wasa da hannu, ba a wasa da ƙafa, ba a wasa da ƙasa, ba a wasa da handset. Ba wani taron da za a zauna wani bai da uzuri da zai tashi in ba da sallar Juma'a ba. Kuma a lokacin da liman yake huɗu ba, hankalin kowa gaba ɗaya yana zuwa gare shi. Saboda haka ba zai yiwu a ce duk wannan muhimmanci da huɗuban Juma'a take da shi ya tafi a banza ba. Addinin Musulunci yana nufin da ya yi ma malamai hanyar da za su isar da saƙon Allah zuwa ga jama'a. Kafin ma mutum ya zo sallan Juma'a, dole ne ya yi tsarki, ya yi wanka, ya shafa turare, ya sabunta tufafi, ya zo cikin lokaci saboda ya saurari liman. Don haka a Juma'a 52 da liman zai gabatar da huɗuba, to ya kamata ta kasance tana karantar da al'umma komai na addini. A wani sati ta ƙunshi aƙida, a wani sati ta ƙunshi ibada, a wani lokaci a je ga mu'amala, wani lokaci tattalin arziki, wani lokaci siyasa, wani lokaci zamantakewa, hulɗar jama'a, da dukkan abin da ya danganci al'umma ya kamata su koye shi a kan mimbari. To idan ka haɗa wancan matsayi da malamai suke da shi da wannan daraja da sallar Juma'a take da shi, to za ka gano muhimmancin da malami wanda yake limami yake da shi a cikin al'umma, da irin tasiri da gudunmawar da yake iya bayarwa wajen dukkan al'amuran da suka danganci al'ummar Musulunci. Idan muka zo ga maganan tsaro, maganan zaman lafiya, kwanciyar hankali, muna iya cewa babu abin da ya kai gare su cikin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci ni'imomin rayuwa a suratu Taha cikin kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, inda kita inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Abubuwa guda huɗu su ne matsalar ɗan adam ga rayuwa. Yunwa, wacce abinci yake kawar da ita, sutura, tsiraici ko kuma sarari wanda sutura ta gida take kawar da shi, ƙishi wanda ruwa yake kawar da shi, sannan sai wato ni'imar iska da ɗan adam yake shaƙa. Waɗannan ni'imomin gaba ɗayansu in muka lura, babu wanda yake da amfani ko ake jin daɗinsa idan ba a cikin kwanciyar hankali. Mutum yana iya sayar da gidansa ya gudu, mutum yana iya zubar da kuɗin da ya sayar da gidan kuma ya gudu, domin me? Domin ya samu aminci da kwanciyar hankali. Mutum yana iya barin abinci da aka kawo masa domin ya nemi tsira da aminci. Saboda haka dukkan ni'imomin duniya ba su kai ga ni'imar zaman lafiya ba. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin addu'ar da ya yi mutanen Makka ya gabatar da zaman lafiya akan komai da komai. Allah tabaraka ta'ala ce wa qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya gabatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci a cikin addu'ar Annabi Ibrahim akan cin abinci shi kansa. A ɗaya ayar ta suratu Ibrahim, Allah ta'ala ce wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sai ya fara maganar zaman lafiya kafin maganar tauhidi wacce akan ta ce aka halicci ɗan adam. Saboda me? Saboda tauhidi kansa baya tsayuwa, ibada ba ta tsayuwa a lokacin da babu kwanciyar hankali da aminci. Shi yasa tabaraka wa ta'ala da ya ambaci ni'imar da ya yi Qurayshawa, ya kawo masu labarin harin da aka kawo lokacin da aka zo da giwaye domin a rosa wurin ibadarsu. Allah ta'ala ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul li'ilafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Saboda babu wanda yake da ni'ima a duniya irin wanda ya samu kwanciyar hankali. Idan aka samu kwanciyar hankali, aka samu abinci, to shi kenan jin daɗin duniya ya gama kammala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha mu'afan fi badani aminan fi sirbihi lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadafiriha. Duk mutumin da Allah ya bashi lafiya ga jikinsa, Allah ya bashi kwanciyar hankali ga wurin muhallinsa, sannan yana da abincin da zai ci a wuninsa, to shi basarake ne, kamar an tara masa jin daɗin duniya baki ɗaya. Akwai wasu ni'imomi guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ƙwaruwar mu akan su: ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Da yawan mutane ana ƙwaruwar su, ba su ribatar wa'annan ni'imomin: as-sihhatu wal faragh, da lafiya da lokaci. To ya kake maganar lafiya ga wanda yake baya cikin kwanciyar hankali? Ya kake maganar lokaci ga wanda yake cikin tashin hankali? Wannan shi ke tabbatar mana cewa ni'imar tsaro, ni'imar zaman lafiya, ni'imar kwanciyar hankali gaba take ga dukkan ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala yake yi ma ɗan adam a cikin duniya. Don haka a lokacin zaman lafiya ne ake tsaye da sallah, a lokacin zaman lafiya ne ake ibada. Yasa Allah tabaraka ta'ala ke cewa walaula daf'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. In ba domin Allah tabaraka ta'ala yana sanya wasu suna jihadi su hana wasu, su kange wasu ba, da an ƙyale 'yan adam, wuraren ibada na musulmi da na Kirista da na Yahudu duk da an ruguza su. To idan aka ruguza su, me zai faru? Mutane za su shiga cikin hargitsi, za su shiga cikin tashin hankali. Duk ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya musu ba za su yi amfani ba. Saboda haka a lokacin fitina ba kasuwanci, a lokacin yaƙi babu noma, babu aikin gwamnati, babu makarantu, babu masallatai. Mu duba yadda ƙasa guda daga cikin ƙasashen da suke sayar da man fetur a duniya, idan ta samu rikici na yaƙi, yadda duk duniya take rikicewa, komai ya yi tsada, rayuwa ta yi wahala, akan a ƙasa guda an samu tashin hankali wacce take ƙasa ce mai tattalin arziki. Wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu ɗan adam a zuciyarsa, a fitrarsa, neman zaman lafiya. Duk abin da kaga ɗan adam ya yi, to akwai neman abinci a cikinsa. Lokacin da za mu zo wannan taro, kowannenmu da zai baro gidansa yana da natsuwa da kyakkyawan zaton zai iso cikin aminci, shi yasa ya zauna. Wannan ɗakin taron da za mu shigo, inda muna da wani tunani na wani mugun abu a cikinsa, kuma za mu shigo ba. A mimbarin kama ranar Juma'a da zaka je masallaci, kana da kyakkyawan zaton zaka samu abinci, shi yasa ka je wurin. Saboda haka duk inda ɗan adam bai da kwanciyar hankali, bai buƙata. Shi yasa shari'a ta amince duk abin da ke cutar da mu, mu kawar da shi. An yadda mu kashe maciji, mu buge kunama. Ga shugaban fatawa na duniya na Afirka, Alhaji kuma ana kashe kunama kuma? An yadda duk abin da ke cutar da mu, mu kashe. Saboda me? Saboda mu samu makanmu da aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Daga nan ne malamai ke cewa tsoro shi ke kawar da tsoro, ko kuma tsoro shi ke kawo tsaro. Duk inda kake neman ka ga tsaro, to sai ka ga tsoro. Inda duk kuma ka ga tsoro, to tsaro yana nan tafe. Domin ɗan adam ƙoƙari yake a kullum ya kawar da tsoro ya samar da tsaro. Don haka ne ake samar da jami'an tsaro a duniya. Da amma abin ban mamaki, Mu a Najeriya komai namu ya bambanta da sauran duniya, kuma shine abin haushi da ban takaici. Yanzu nan idan muna kan layin wuta na ƙasa, ba mu da tabbacin za mu gama taron nan ba a ɗauke wutar. Duk a duniya idan ɗan ƙasa yana cikin tashin hankali, babbar fatarsa ita ce ya ga jami'in tsaro gabansa. Amma banda mu a nan Najeriya. Mu a Najeriya wani lokaci ganin jami'in tsaro ya fi tayar maka tsoro fiye da tsaro, ya fi jawo maka tashin hankali bisa kwanciyar hankali. To me ya jawo haka? A da wannan ƙasa zaune muke lafiya, iyayenmu ba su rayu cikin tashin hankali ba, su da kuɗi mai yawa kan, amma suna da arziki. Ba su da makarantu da yawa, amma suna da ilimi. Ba su da asibitoci da yawa, amma suna da lafiya. Ba su da hanyoyin sadarwa, amma suna sada zumunci. Amma mu a yau duk mun mallaki waɗannan abubuwa, babu su. Saboda me? Saboda mun raba ɗaya biyu, mun raba al'amnu da al'imanu. Da na ukun tagonsu shine al'amanatu. Waɗanda abubuwa tare suke tafiya. Duk inda ka ga amana za ka samu imani kuma ka samu aminci. Duk inda ka ga imani za ka samu amana kuma ka samu aminci. Duk inda ka samu aminci za ka tarar da akwai amana, akwai imani a wurin. To da zarar an zare ɗaya, to sauran biyun sai su sani inda suka yi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Idan muka gwama wannan aya da ɗaya ayar da Allah ta'ala ke cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Za mu gano ashe abin da yake hana aminci shine zalunci, abin da yake hana aminci shine cin amana, abin da yake hana aminci shine barin Allah. Ba za a taɓa samun cikakken aminci da kwanciyar hankali ba sai lokacin da ake tare da Allah. Ba za a taɓa samun cikakken aminci da kwanciyar hankali ba sai lokacin da aka tsare amana. To amma fa wanda baya tare da Allah yana iya tsare amana sai ya samu wani yanki na aminci. Wannan shi sa ƙasashen Turawa da yawa suka fi mu kwanciyar hankali, saboda amana da suke da ita duk da ba su da imani. Suna da wani ɓangare da aminci a nan duniya, amma fa ba su da aminci a lahira. Don haka allazina lahumul amn alkamil adda'im ashamil su ne waɗanda suke da al'imanu wal amana. Su ne waɗanda za su samu aminci a duniya, aminci a barzahu, aminci a farfajiyar alƙiyama, kuma aminci a cikin aljanna. Don haka ya ku uwayenmu malamai, babu wanda nauyi yake a kansa na ya samar ma al'umma mafita ta samun zaman lafiya, ta samun tsaro fiye da ku. Ku ne kuka san Allah, kuka san maganar Allah, ku ne wakilan manzon Allah, ku ke ɗauke da saƙon manzon Allah. Don haka fitilar duniya gaba ɗaya tana hannu. Saboda haka manya-manyan abubuwan da za ku bayyana ma mutane kuma ku jagorance su gare su domin a samu zaman lafiya shine na farko a samar da imani, a samar da tsoron Allah. Kuma wannan shine abin da magabatan wannan ƙasa suka wuce na yanzu da shi. Muna tare da wasu dattawa daga cikinmu a nan, za su iya ba mu labarin yadda aka rayu farkon zuwan Turawa a ƙasar nan da bayan zuwan Turawa. Na saurari wani dattijo yana ba da labarin marigayi firimiya. Za ka je duk wanda ya tashi a ƙauyensu sai ce a mashi Sardaunan garinsu, inda ya ɗan samu kuɗi ko ya yi ritaya daga mukami. Saboda mi? Saboda darajar wancan Sardauna. Amma fa in ka duba shi ya tara dukiya mai yawa, Ya tara gidaje da yawa, ga ababen hawa da yawa. Shi ko Sardauna ko da ya mutu gida guda kacal gare shi. Sardauna ko da ya mutu bai ajiye wani abin duniya ba. Wani daga cikin magabata wannan ƙasa yake ba da labari, ya ce lokacin 1964 zuwa da biyar da gwamnatin mulkin Arewa ta ba da kwangilar a gina gidan Hassan Usman Katsina, lokacin ba a sa mashi wannan sunan ba, an ba da kwangilarsa akan fan 10,000, fan 100,000, naira 200,000 kenan. Amma a wancan lokaci manyan kuɗaɗe ne. Ya ce jaridun kudu suka yi ta zagi, suka ce an kwashi kuɗin al'umma an kashe akan mutum ɗaya. To da aka kammala ginin wannan gida, sai Sardauna ya gayyato ministocinsa na Arewa, ya zo da su gaba ɗaya a cikin gidan domin su yi taro. A nan ne ya ce shi yana daga cikin ministoci, ya ce wallahi sai muka saki ido muka rinka kallon gidan saboda kyawunsa. To ni in rayu a wannan gida yaushe zan ji kiran sallah? Ya ce wallahi kalmar da ta fara fita bakin sa kenan. Idan na kwana a nan ya zan ji kiran sallar asuba? Sannan ya zan yi hulɗa da jama'a? Ya ce saboda ina can tare da ku ba abin da zai baro ni. Bai sani ba ashe 'yan watanni suka rage a lokacin rayuwarsa ta zo ƙarshe. To kamar yadda na ce, wannan shine bambancin wato matsayin magabatanmu na wannan al'umma da mu a wannan lokaci da muke ciki, lokacin da kowa aka ba amana bai riƙe ba. Saboda haka abin da za ku gina cikin jama'a, Allah ya kawo mana aminci, shine a gina imani a zukatansu, a yawaita kira zuwa ga tsoron Allah da faɗa ma mutane abin da tsoron Allah yake lizinta. Abu na biyu, limamai su bayyana ma mutane abin da yake alhaki da wanda yake wajibi. Zamantakekeniyanmu da kowa, shari'ar musulunci ta haddada yadda za a yi ta. Alaƙar ɗa da ubansa, alaƙar makoci da makocinsa, alaƙar mata da mijinta, alaƙar ɗan kasuwa da mai saya, alaƙar gwamnati da ɗan kwangila, alaƙar shugaba da talaka, alaƙar malami da almajiri, alaƙar direba da na kan hanya, alaƙar manomi da mai gona. Kowa Allah ya bayyana da za a yi alaƙarsa. Idan malamai suka bayyana wa mutane wannan, kowa ya bayar da haƙƙin da ke kansa, kowa ya sauke na wanda ke bisa kansa, to babu shakka za a zauna lafiya. Ba abin da ke kawo tashin hankali da rigima irin wani ya danne haƙƙin wani. Saboda haka dole ne malamai da limamai su yawaita bayani ma jama'a akan hatsarin cin amana, hatsarin algusu a kasuwa, hatsarin annamimanci, wani ya yi ciniki cikin na wani, wani ya nemi auren matan da wani yake cikin neman aurenta. Saboda duk waɗannan abubuwa suke hana zaman lafiya, suke kawo tashin hankali. Sa'annan wajibi ne ga malamai da limamai su yi tsayin da magabatansu suka yi dangane da matsalan zalunci da ƙoƙarin tabbatar da adalci, irin abin da sarkin malaman duniya na wancan lokaci Izzuddin ibn Abdussalam ya yi a zamanin daular bayi, irin abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi a zamanin fitinar Tattar, irin abin da Abdulhamid bin Badis ya yi a nan cikin Afirka, irin abin da Usmanu Dan Fodiyo ya yi a nan Najeriya, irin abin da Shehu Abubakar Gumi ya yi, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Saboda dole ne malamai su shiga gaba wajen faɗa da zalunci da ƙoƙarin samar da adalci cikin jama'a, domin babu abin da ke kawo zaman lafiya kamar adalci. Kuma su yi hattara da giyar mulki, amma fakarta ba su tsoro. Menene hattarar da za su yi? Su yi abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarni da shi. Wani ya zo wurin sarkin musulmi Haruna Rashid, ya masa wa'azi da faɗa da zafin zuciya ya ƙare. Haruna Rashid ya ce, ka gama? Ya ce, na gama. Ya ce, to ina kyautata zaton duk ibadarka, duk iliminka, duk wa'azinka baka kai ga Annabi Musa ba.
Ni kuma dukkan garata ban kai ga Fir'auna. Amma da Allah ya aiki Musa zuwa ga Fir'auna, sai ya haɗa shi da ɗan uwansa Harun, sai ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To giyar mulki hatsari ce. An yi wani waziri a cikin daular musulunci. Kusa wani lokaci mataimaki yakan zarce shugaba wajen daɗe talakawa idan aka ci rashin sa'a. Sai wata bayar Allah ta zo ta roƙe shi, sai ya tsananta mata magana. Ta ce masa, waziri, ina neman alhakina ne, an fa zalunce ni. Ya ce ki je duk inda za ki kai ƙara ki kai. Ta ce ba ni da wurin da zan kai ƙara sai wurin Allah. Sai ya ce mata bil harfin arab, ya ce mata alaiki bis thuluthin layl al akhir. Ga Allah za ki kai ƙara? To ki bari sai ƙarshen dare ki kai ƙara. Saboda tsabar izgil, wato sanda Allah tabaraka ta'ala ke saukowa zuwa sama ta duniya yana cewa ina mai kira in karɓa masa, ina mai roƙo in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa. Cikin iko Allah ba a ɗau wani lokaci ba Allah ya haɗa waziri faɗa da mai gidansa. Mai gidansa yanke masa hukuncin kisa, kuma ya sa aka gicciye shi domin a tsire shi. Aka fara katse gabansa, aka rataye waziri bakin kasuwa, aka cire hannun dama, gobe aka cire ƙafar hagu, jibi aka cire hannun hagu, gata aka cire ƙafar dama, aka bar shi a ɗaure yana sululi yana tsuwa. Wannan matar ta biyo ta kalle shi ta ce Allah ya taimaki waziri. Sai ce a wata hasa'i da kina mini izgili ne? Ta ce kalla, inna ma ji'tu li ashkurak li'annaka dalaltani ala thuluth al-layl al-akhir. Sihamu al-layl la tukhti walakin laha amadun wa lil amadi inqita. Duk azzalumi yayi hankali, in aka tashi ana masa Allah ya isa. Tanamu ainuka ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allah lam tanam. Shi Allah baya bacci. Saboda haka malamai su shiga gaba wajen faɗa da zalunci da ƙoƙarin kawo adalci, amma da hanyoyi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince da su ya tanada su. Sa'an da malamai da limamai su yi kira wajen agaza ma mabukata da taimaka ma na ƙasassu da waɗanda suka kasa, kamar zawarawa da gwauraye da musakai da marasa lafiya da ɗalibai da ƙananan yara, duk a taimaka ma waɗannan domin a samu zaman lafiya. Akwai lokutan da Allah tabaraka ta'ala yakan saukar da fushinsa akan al'umma idan talaka bai samu haƙƙinsa ko abin da yake buƙata. Ina kyautata zato wasu daga cikinku sun taɓa jin labarin Allah ko ɗab. Wani abin da ya faru zamanin sarkin musulmi Abubakar na uku a Sokoto. An fito roƙon ruwa, ita kuma ta mahaukaciya tana can gefe suna Allah ka ba mu ruwa, tana Allah ko ɗab, Allah ko ɗab, wata ko ɗigo guda na ruwa Allah kada ka saka. Wani ya je sami sarkin musulmi Abubakar ya ce masa ka ji abin da wancan bayar Allah suke cewa, ya ce a je a duba. Ko da aka je bukkar ta ruguje, yasa aka gyara mata. A wannan wurin Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ruwa. Ana nuna min lokaci, don haka a gurguje a taƙaice, alhaki ne akan malamai su gwada ma mutane hanyoyin zaman lafiya, su kira jama'a zuwa ga tuba da komawa ga Allah da gyaran tarbiyya da tsaida da adalci. A yi ƙoƙari a kula da matasa, malamai su tsare matsayinsu. Babban hatsari ga malami abu biyu ne: ya ɓoye gaskiya domin Allah ya la'ane shi, innal ladhina yaktumuna ma anzalna, ko kuma yayi ma Allah ƙarya, wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhum muswadda. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saukar da aminci a cikin mu. Allah ya amintar da mu a ƙasar mu, ya amintar da mu a gidajen mu, ya amintar da mu a masallatan mu da wuraren ibadan mu, ya amintar da mu akan titunan mu, ya amintar da mu akan kasuwannin mu. Allah ya kawar da tsoro da tashin hankali daga cikin mu. Allah ya azurta mu jagorori masu adalci, masu gaskiya, Ya azurta mu da talaka masu da'a, masu biyayya. Allah ya sanya mu wannan taro albarka. Wannan ƙungiya Allah ya ta jagora, Allah ya azata ga shari'a, Allah ya kawar da rarraba da tashin hankali a cikinta. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.